Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, mai iko akan komai da kowa, da ya sake haɗa mu a wannan tasha mai albarka na Arewa Samuel Lesson Kauru. A wannan aji na ainihin how to speak in English language in a simple way, domin ci gaba da gabatar muku ƙayatattun darussa domin bunƙasa darajar ilimi a duk inda muke. Idan mai sauraro bai manta ba, yanzu mun shigo wannan aji na ainihin class 3, wato how to speak in English language in a simple way. Class 3, class 3, lesson 22. How to speak in English language in a simple way. Wannan ajin kenan. To, idan mai sauraro bai manta ba, a wancan darasi mun yi labari, wato short passage on past continuous tense, tun daga farkon shi zuwa ƙarshe mun gama a darasin baya, muka ƙarƙare wancan darasi da ya wuce. To, a wannan darasi za mu shiga ainihin wani alkawari da ne na cewa zan kawo muku shi da zarar na sami lokaci ko da zarar an kai gaban da ya kamata a yi shi kafin mu ci gaba da tenses. Akwai sauran tenses, tunda in ba mai sauraro bai manta ba, mun yi present continuous tense, mun yi past continuous tense. Yanzu ainihin yau za mu shiga relative pronouns. Relative pronouns. Topic ɗinmu na yau kenan. Relative pronouns. Pronoun. Relative pronouns. Wayannan relative pronouns ana nufin wakilai, kamar yadda dai muka san ma'anan pronouns. Pronouns are words used instead of a noun. Kalmomi ne wanda ake amfani da su a maimakon sunaye. Idan mai sauraro bai manta ba, mun riga mun yi su tun a farkon tafiya, wanda su ne dole mu koya haddace su. Idan ya haddace su, su ne su ba shi daman da zai iya gina magana Turanci yadda ya kamata cikin sauƙi. Rashin haddace su to zai iya kawo mashi matsala wurin gina magana da Turanci a duk lokacin da ya so. Kuma rashin su, Turancin ma ba ta ginu ba yadda ya kamata ba. So da haka muka yi su prepositions and conjunctions irin su in, at, of da sauransu, kuma masu koyo duk sun gane wa'annan. To shine dama na ce akwai relative pronouns. Su relative pronouns ɗin nan, tun a lokacin na yi bayani cewa ba za a ainihin, in dai ana so a yi bayanin su ne a faɗa ma mai koyo ya gane su, to dole sai mun shiga tenses muka taɓa alabishi. Idan muka taɓa, za mu tsaya mu ɗan dakata mu yi su, daga nan sai mu ci gaba da ainihin fitar da sauran tenses ɗin. Yadda abu yake shine, wayannan relative pronouns shine, idan aka ce relate, danganta wani abu, relative ko dangantaka. To, relative pronouns ana nufin ne wakilan sunaye masu nuna dangantaka tsakanin wani abu da wani abu, ko masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani abu, ko tsakanin masu nuna dangantaka tsakanin wani da wani. So da haka yanzu za ku fara ganin su guda tara ne a yadda ni na bincika na fahimce su, guda tara ne. To yanzu za mu fara ɗauko da na farko. Na farko shine what. Number one a wannan wurin shine za mu fara da what. Idan ya bullo shi what ɗin nan da kuke ganin su nan, suna bullowa irin wayannan relative pronouns ɗin, sukan bullo a tambaya, sukan bullo a magana. To yanzu abin da za mu fara da shi shine wannan what ɗin. Za mu yi shi inda yake bullowa a tambaya da farko. To daga baya in gama fahimtar wannan, sai mu zo mu yi shi inda yake bullowa a magana. Mu gani shin idan what ɗin ya bullo a magana, me yake nufi? Yake yana bibiya na, yana jin bayan da nake. What ɗin nan za mu fara da shi idan ya bullo a tambaya. To tunda za mu fara da in ya bullo a tambaya ne ba a magana ba, in a magana ne to ba za mu sa mata alaman tambaya ba. Amma yanzu tunda za mu yi bayanin ta idan ta bullo a tambaya ne, to shine za mu sa alaman question mark, wato alaman tambaya. What ma'ana yana nufin menene, menene? To shi ma sai mu sa alaman tambaya, wato question mark. Idan mai koyi kalla da kyau zai ga ga question mark ɗinmu nan Mun yi shi bakin gwargwado. To shine yanzu za mu fara mu ji shin what ɗin nan ta yaya za mu yi tambaya da shi, kuma me ya ake cewa? To shine za mu yi amfani da shi. Tunda mun riga mun yi present continuous tense, za mu fara yin tambaya a sashen present continuous tense, abin da ke faruwa a yanzu. Idan mu yi ta ɓangaren kamar misali a ce tambayan sunaye ko suna, to za mu zo mu yi ɓangaren aiki don mai koyo ya ga irin yadda ake sarrafa shi wajen yin tambaya. To a tsari na present continuous tense, misali aka ce menene sunanka, zai zama what is your name? Menene sunanka? Ga ma'ana nan za mu sa ma mai koyo saboda ya gane. Menene sunanka ko sunanki? Idan mai koyo kalla da kyau, dama ina ana magana akan ka, kai da nake tambaya ko ke da nake tambaya. What is your name? Menene sunanki? To idan mai koyo bai san what ba a tambaya, to yau fa gashi ya fara zuwa. Wannan dama a sakamako a farko a rayuwarmu na boko, dama an saba da what is your name. To idan aka ce what is, menene sunan shi, to wani sai a ɗalibai na sha haɗuwa da saboda an saba da what is your name, sai ce what is your name they still zai sai manta da cewa ai ana maganan fa sunan shi ne, nashi ne. To daga nan ne in yi tuna, to sai kaga an fitar da an tuna nashi din. To menene sunan shi zai zama what is his name? Ma'anan shi shine menene sunan shi? Menene sunan shi? Shi ma za mu sa alaman tambaya, question mark. Menene sunan shi? Wato shi kaɗai kenan. To sai aka ce sunanta. What is her name? Menene sunanta? Yana fitowa? A ce yana hasken da ba. Menene sunanta? Idan mai koyi kalla da kyau wannan, menene sunanta? To idan a zo ana tambayan yawa sai menene sunana? Wani ne ya ce ya san ni, sai ce a to menene sunana zai zama what is my name? What is my name? Menene sunana? Sunana. Menene sunana? Magana akan suna ɗaiɗai kenan. Suna a daidai. To ya za mu je idan ana magana akan sunaye da yawa, bari ɗan gyara. Ana magana akan suna guda ɗaya kenan. Ana tambayan suna guda ɗaya daidai. To sai a zo aka ce to menene sunayenku? Zai zama what is, a ba zai zama what is ba. Idan sunayen da ake neman suna da yawa, to dole ne mu sa a yi amfani da a. What are your names? Kun ga S ya ɓullo, to dole a sa ainihin S ɗin saboda ana neman sunaye da yawa. Menene sunayenku? Na ce what is your name, menene sunanki ko menene sunanka? To nan kuma an ce menene sunayenku saboda kuna da yawa. To shi ne ya zama menene sunayenku? Sunayenku. What are your names? Ba za a ce what is your names ba, sai dai what are your names. So da mai koyo dinga gane bambancin amfani da is da are a yayin da yake zuwa ainihin yin maganan shi. Sai what are our names? Menene sunayenmu? What are Our names. Our names. Menene sunayenmu? Wani ne ya ce ya san mu, sai mu ce to, menene sunayenmu? To daga nan ya sani, kaga zai shiga faɗan sunayenmu, wane kaza, wane kaza, wane kaza. To shi ne shi kuma yadda yake magana a kai. Ba zai ce "What is our names?" ba, sai dai "What are our names?" Menene sunayenmu? Masu koyo dole su gane menene sunayenmu. Sunayenmu. Ta, mun ga wannan kenan. Sai mu je ainihin na gaba. Aka ce menene sunayensu? To shi ma dole mu kula da kyau. Menene sunayensu zai zama what are their names? What are their names? Menene sunayensu? To gashi nan na rubuta da Turancin, na rubuta da Hausa. Menene sunayensu? Gashi nan a ɓangaren sunaye kenan. Da fatan masu koyo za su gane ainihin irin yadda wannan tsari yake tafiya, wato relative pronouns idan su ɓullo a tambaya a ɓangaren tambayan sunaye. To yanzu bayan mun gama gane wannan, za mu je, kafin mu ci gaba ta ɓangaren tambayan aiki, ta ɓangaren me mutum ke yi ko me suke yi, to za mu ƙara maimaitawa. Kar a manta relative pronouns, mu faro daga number one, what. What in ya bullo a tambaya yana nufin menene. What is your name? Menene sunanka ko menene sunanki? What is his name? Menene sunan shi? Wato shi kaɗai kenan, gashi nan, menene sunan shi? What is her name? Menene sunanta? Kamar misali, wani uwanmu ya ce ya samu budurwa ko wani abokinmu, sai ya ce, "Ah, to menene sunanta?" To wannan tambayan zai iya shigowa, what is her name? Menene sunanta? Sai what is my name? Menene sunana? Sai mu zo ɓangaren yin amfani da are idan sunayen da ake nema suna da yawa. Sai dai ba zai a ce "What is your names?" ba, sai dai "What are your names?" What are your names? Menene sunayenku? Ko menene sunayenku? Sai what are our names? Menene sunayenmu? Gashi nan. Sai what are their names? Menene sunayensu? Da fatan masu koyo sun fahimci wannan. To yanzu za mu je na gaba, inda idan ana aikata, ana tambayan mutum me yake yi, to a ji ko me suke yi, shi kuma na a ga yadda za a fitar da ainihin yadda abin yake. Muna da minti nawa? Magana akan aiki. Me yake aikatawa? To shine za mu ce mishi what is he doing? What is he doing? Menene yake aikatawa ko menene yake yi? To gashi nan a fassare, menene yake yi, wato wani aiki yake yi, to shine what is he doing? Sai ita me take yi? What is she doing? Menene take yi? Menene take yi? Wato menene take aikatawa? Sai idan ni ne kuma ina yin wani abu, sai in tambaya wani ko yara ko ɗalibai na in ce menene nake yi? To shi ba za a mishi amfani da is ba, tunda dama is ina amfani na ɓangaren he da she da it. To idan ya zo ɓangare na, dama I am ne in a yanzu ne, present continuous tense. To shine zan, in ya zo mu a tambaya, sai dai a ce what am I? What am I doing? Menene nake yi? Idan yara ne nake tambayar su, ɗalibai, in sun san Za su iya faɗa abin da nake yi. Kaga za su ce, "You are writing on the board." What am I doing? You are writing on the board. Kaga kana rubutu ne a allo. So da haka shine wannan ba zai yi amfani shi a mishi amfani da is ba, sai dai am ɗin shi. Shine menene nake yi? Menene nake yi? Shine zai zama "What am I doing?" To sai mu je a ɓangaren idan suna da yawa. Idan kuma ana magana akan kai ko ke ko ku, yana nan a haka, sai dai a ce, "What are you doing?" Rubutun yana fitowa sosai ne. What are you doing? Menene kake yi? Ko menene kike yi? Ko menene kake yi? Shine wannan turancin zai ɗauka. What are you doing? Menene kake yi? Kake yi? Ko kike yi? Ko kuke yi? Ko ke ko ku ke yi ko? Shine nan misali gashi na fitar da shi ta saboda mai koyo ya gane da kyau. Sai aka ce menene muke yi? What are we doing? What are we doing? Menene muke yi? Menene muke aikatawa ko muke yi? To shine ainihin yadda za a fitar da irin waɗannan idan su ɓullo a aiki. Akwai sauran ɗaya, idan na maimaita sai in ƙara samun mai koyo, saboda ko da wata rana ya gane abin da shi ma zai faɗi a yayin da ya zo ɓangaren wannan. A bari mu zo, muka zo ɓangaren aiki. What is he doing? Menene yake yi? Gashi nan. What is she doing? Menene take yi? Idan mutum ya zo faɗin turancin, ya riƙa kulawa da kyau ɓangaren abin da ya kamata ya amfani da is da ɓangaren da ya kamata ya amfani da are, idan a yanzu ne ake aikatawa, wato present continuous tense. What am I doing? Menene nake yi? Wato ko menene nake aikatawa? Sai what are you doing? Sai ɓangaren amfani da are. Idan mai sauraro bai manta ba, a nan you ɗin ana magana akan kai ko ke ko ku. Zan iya cewa menene kike yi? What are you doing? Menene kake yi? What are you doing? Menene kuke yi? What are you doing? Shi wannan question ɗin zai ɗauki ɓangare uku ne. So da haka da fatan masu koyo sun gane, saboda you ma'anan shi kai, ke, ku, kar a manta. Sai what are we doing? Menene muke yi? A ɓangaren wannan kenan. Menene muke yi? Ko kila wani ya bugo min waya ya ce, na ce mishi, ya ce ina ne muke, ce muna wuri kaza. Sai ban faɗa mashi abin da muke ba, ce okay, kuna kaza ko kuma sai ya tambaye ni menene kuke yi. To shine zan faɗi mai, zai min wannan tambayan, what are we? Okay, sai tambaye shi, tunda shi ne ya ce kila ya san abin da muke yi. Sai ce to menene muke yi? To shine sai mishi wannan tambayan da turanci, "What are we doing?" To daga nan kila in ya san abin da muke yi din, in guessing ma yake yi ko ma menene, zai faɗa abin da muke yi. Da fata an gane yadda wannan yake ɓullowa a ainihin tambaya, wato shi wannan what ɗin. Muna da minti nawa? Bari mu maimaita kafin ƙarasa ainihin ɗaya ɓangaren da masu koyo ya kamata su ma su gane shi in ya ɓullo a tambaya, don saboda zan tsakuro ne saboda yanayin lokaci. What idan ya ɓullo a tambaya, what menene? What is your name? Menene sunanka ko menene sunanki? What is his name? Menene sunan shi? What is her name? Menene sunanta? What is my name? Menene sunana? Kun ga yadda is ya zo kenan. To ɓangare da are ya zo shine what are your names? Komai nan yana maganar plural ne. Idan ana tambayar menene sunayenku, to a nan ne zai zo.
Sai what are our names? Menene sunayenmu? Sai what are their names? Menene sunayensu? Da fatan mai koyo ya gane wannan. Sai mu zo ɓangaren tambaya akan aiki, me ake yi? What is he doing? Menene yake yi? Domin za ga wani gashi ya ɗan iya Turanci, amma kuma yadda zai bullo da tambaya, ya fitar da tambaya a yadda ya kamata, sai ya rasa gane maya me zai ce. To ga yadda za ka fito da maganarka idan a yanzu ake aikatawa. Da sannu idan tafiya ya tafiya, za mu zo kuma idan ana tambaya a labari ne, menene yake yi a labari? To za mu ga shin a labarin na a wancan lokacin menene yake yi? Ba za a yi amfani da wannan is ɗin ba. To za mu gani darasi na gaba insha Allah, da sannu a hankali. What is he doing? Menene yake yi? What is she doing? Menene take yi? What am I doing? Menene nake yi? What are you doing? Menene kake yi, ko menene kike yi, ko menene kuke yi? Shi fa wannan tambayan kenan shi kaɗai. Sai what are we doing? Menene muke yi? To da fata an gane wannan. To yanzu za mu je da shi what ɗin idan ya ɓullo ana tambaya akan wani abu ko wasu abubuwa. Mu gani wasu abubuwa. To daga nan za mu ga shi ma za mu tsakuro mu ga yadda mai koyo zai gane irin yadda zai tambaye wa'annan abubuwa ɗin. Misali, kai ne ake neman, ana ɗaukan aiki a wani wuri, sai ka ji labari. To kaga idan kafin ka tafi za ka tambayi menene ake buƙata a wurin kafin a ɗauki mutum aiki, aikin da zai je nema ɗin. To dole wajen tambayan nan, to shine mai koyo ya kamata ka lura da kyau. Idan kana magana akan abin da ake buƙata ne guda ɗaya, to shine what is the requirement? Require shine abin da ake buƙata. Me ake buƙata? Menene ake buƙata? Menene ake buƙata? Gashi na a rubuce misali. To idan kuma abubuwan da ake buƙata ne kake nema, to dole ka sa S. To idan an sa S ɗin zai zama requirements. Wasu abubuwa ake buƙata, to shine zai zama what are the requirements? What are the requirements? Wato ma'ana wasu abubuwa ake buƙata. Wasu abubuwa ake buƙata. To shi ne shi ma za a sa mishi question mark. Wasu abubuwa ake buƙata, to shi ne what are the requirements? To duka irin waɗannan tambayoyi suna iya ɓullo mu mutum a yayin da ta kama ko magana ya kama. So da haka da zarar magana ya kama a haka, sai ka lura da kyau ka ga shin kana magana akan abu ɗaya ne kake tambayan ko kan abubuwa da yawa ne kake tambaya. To idan akan abu ɗaya ne kake tambaya, zai zama what is the requirement? Menene ake buƙata? Idan kuma akan abubuwa ne kake tambaya ake buƙatan su, sai zama what are the requirements? Wasu abubuwa ake buƙata. Da fatan masu koyon gina magana Turanci za su fahimci wannan tsari ainihin da ni ɓullo musu don saboda su gane amfani da wayannan relative pronouns da na fara da what, domin su gane irin yadda ainihin yake ɓullowa a tambaya. To da zarar ya ɓullo ko kana so ka yi tambaya, sai ka gane irin abin da za ka ainihin faɗi. In akan abu ɗaya ne, ka san za ka yi amfani da is ne. Idan kuma akan abubuwa da yawa ne, za ka yi amfani da are. Amma na yi bayani cewa ɓangaren kai ko ke ko ku a ɓangaren aiki ana tambaya, to shi are ɗin zai ɗauka, saboda you ma'anan shi kai, ma'anan shi ke, ma'anan shi ku.
What are you doing? Ba za a ce ina tambaya akan me kake in ce "What is you doing?" ba. Ba zai taɓa yiwa ba, turancin ba ta yi ba. Ba zai ce ina tambaya akan ki, me kike yi, sai in ce "What is you doing?" ba. Ba zai yiwu ba, ba turanci ne na gaskiya ba. Sai dai duka ka haɗa gaba ɗaya, saboda wannan kuɗin da ya bullo a wannan turancin, you ma'anan shi uku, kai, ke, ku. To dole ne mai koyo ya cire shakku. Shi sa nake yin bayani gwari gwari, dalla dalla, saboda in mai koyo ma ya zo wurin, ba mamaki ya ce, "To wai ya za ya ce amfani da are a nan, kuma ana magana akan ki, kuma ga kike kaɗai?" To ba haka ba ne, ko ga ka kai kaɗai. To saboda you ɗin nan yana nufin ku kuma har ila yau, tunda ma'anar shi uku ne, to sai ya ɗauki are a wannan tafiyan. What are you doing? Menene kake yi, ko menene kike yi, ko menene kuke yi? Da fatan an gane wannan ƙarin bayanin da na yi a nan. Idan kuma ana magana akan wayannan ne, to what is the requirement? Menene ake bukata? Idan kuma ana magana abubuwan da ake bukata ne, zai zama what are the requirements? Wasu abubuwa ake bukata? To da fatan masu bibiya sun fahimci wannan ainihin a karantawa da na yau. Da fatan Allah ya sa mishi albarka, Allah ya sa masu bibiya din sun fahimci irin yadda wannan abu yake tafiya. To da zaran kana ma da tambaya ne, ina dai da namban WhatsApp ɗina, za ka iya tuntuɓa na ka ji ainihin ta namban waya na. Za ka iya tuntuɓa na ka tambaye ni ƙarin bayani akan wannan abu mai sauƙi, insha Allah. Ballantana man Allah yadda wannan bayani gwari-gwari da na yi, ko in ce dalla-dalla, kada 'yan gwari su ji su ce ina masa tsiya. Wannan zai sa insha Allah ka fahimci abin da nake ainihin bayani a kai. Da fatan Allah ya samu wannan darasi albarka. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu je ita inda mu ga shi what ɗin nan idan ya bullo a magana me yake nufi, ya ake amfani da shi a ainihin magana. So da haka insha Allah darasi na gaba za mu yi shi ma mu yi ainihin misalai da dama ta inda idan ya bullo a magana, ya za a yi a fito da a ainihin su shi wannan what ɗin a cikin magana, ba a tambaya ba. To da fata an fahimci wannan karatu. Allah ya sa mu wannan darasi albarka. Kar a manta dai muna wannan aji mai albarka na how to speak in English language, class 3, lesson 22, how to speak in English language in a simple way. Kar a manta wannan ainihin channel mai albarka a YouTube take. Kana yin subscribing, idan kana bako ne, ka danna ka yi subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka danna all. Wannan shine zai baka daman ka ga ainihin dukkan darasin da muka dora, kuma da zarar mun dora za ka ga ainihin YouTube sun nuna maka cewa mun dora. Kuma na gode sosai da bibiyan da ake min, da kuma comment ɗin da ake min, da addu'o'i da ake min na fatan alkhairi. Allah ya saka da alheri. Ni ma ina godiya sosai. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Da fatan Allah ya sa masu bibiyan wannan channel mai albarka na Arewa Samuwar Lesson Karu, Allah ya buɗe musu kwakwalwansu su dinga fahimta abin da nake koya musu cikin sauƙi. Kuma Allah ya sa mu kuma ya ƙara mana basiran karantar da ku yadda ya kamata, yadda za ku gane cikin sauƙi. A har kullum naku Ashir Umar. Allah ya haɗa mu a darasi na gaba.